الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci. Muna ma Allah godiya da ya nuna muna yammacin wannan ranar Lahadi. Muna lahiya lau, Allah shi ƙara muna lahiya ga jikunkunanmu. Marasa lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya, albarka annabi da alƙur'ani.
Amin.
Yau muna 18 ne, Malam Hashimu, ko? A watan tara na shekarar 2022. Allah kai muna jagora.
Amin.
Za mu yi karatu a suratu Yusufa alaihi salatu wassalam, ba farkon sura ba, kamar yadda aka ji arama Malam Muhammadu ya ja a wannan aya ta 110, a 101, daidai da shahi na 247 daidai. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu albarkan Ƙur'ani duniya da lahira.
Amin.
Allah ka ni'imta mu, ka karrama mu, ka ƙara mana imani da tsoronka, albarkan Ƙur'ani.
Amin.
Malamanmu da suka yi sanadin mu fahimci Alƙur'ani, da mu da su, Allah ba mu iko mu aiki na gari, Allah ya karɓa mana kuma Allah ya sa aljanna ce makomanmu.
Amin.
Mai hinanmu da suka ɗora mu a wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su Allah ya haɗa mu a aljanna. Amin, amin, summa amin. Allah ka ɗaya ba zuriyoyinmu gaba ɗai, albarkan Ƙur'ani.
Amin.
To, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya haɗu da mahaifinsa, ya yi bayanin komai da komai akan abubuwan da suka gudana tsakanin shi da ƴan uwansa, ɓangaren shaiɗan da ya yi ɓanna a tsakani. Kuma ya yi godiya ga Allah da ya fito da mahaifin nan daga can inda suke garinsu, ya dawo da su babban birni. To sai koma ga Allah, duk abin da ake buƙata na rayuwar duniya an dai mallaka, inda an yi mulki, ka san mulki ƙarshe ne.
Gaskiya ne.
Kuɗi dai suna samuwa in mulki ya zo ko? Sannan duk wani daraja kuma ya haɗu. To kuma gashi annabin Allah.
Allahu akbar.
Me ya rage?
Sai aiki.
Annabin Allah ne, mai mulki ne, kana kuma sannan ga ilimi, ga daraja, Allah ya ɗaga. Shine kuma ga babbar daraja wadda babu kamanta, sai ci rabiya Allah. Kada haƙiƙa ataitani, ka zo min da abubuwa minal mulki, na mulki. Wa allamtani, ka sanar da ni min ta'awilil ahadisi, fasarawan mafalkai daban-daban.
Allahu akbar.
Allah yana riƙon wani abu. Faɗi da samawati, kaga sai ya fara yabon Allah. Ya fara yabo ga Allahu da kirari. Ya ce Allah kai ne makagin sama. Wal ardi, kai ka ƙagi ƙasa ya Allah. Anta wali, kai ne majibincin lamarina, kai ne masoyina, banda wani masoyi sai kai Allah, fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, gobe kiyama.
Allahu akbar.
Ina neman wani abu ya Allah a wurinka, kamun dai neman duniya komai ya haɗu, amma Allah ga abin da nake buƙata na ƙarshe a zamana na duniya, tawaffani musliman.
Allahu akbar.
Ka amshi raina ina musulmi. To kun ga duk daɗin da ake samu ga duniya, in dai ba cika musulmi ba, an rama Malam Abdullahi, to akwai sauran aiki.
Gaskiya ne.
Duk mulkinka, duk kuɗinka, duk iliminka, jagora na ƙarshe ka cika musulmi.
Gaskiya ne.
Kuɗi sai amfani, mulkin sai amfane ka a rayuwarka ta lahira fa, domin da ka cika to zancen duniya ya wuce. Amma an fuskanci babbar rayuwa, ka cika musulmi, mulkin da ka rayu da shi, alhamdulillah.
Ka cika musulmi, kuɗin da ka rayu da su alhamdulillah. Ka cika musulmi, ilimin ka ya amfane ka.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da ka mallaka, in dai baka cika musulmi ba, to an yi hasara.
Gaskiya ne.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce bayan haka, ya mai Qur'ani, ranan haɗuwa a gaban ka, wa alhiqini, Allah ka haɗa ni bisalihin, da mutanen ƙwarai, minan nabi'ina, annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da mutane na gari.
Allahu
Allah haɗa ni da suran kiyama.
Allahu akbar. Allah ka amince.
Kaga cika da musulunci shi ke sa a samu wannan.
Gaskiya ne.
Kun gane karatun da ake yi? Saboda haka roƙi kullum Allah shi amshi ranka, in roƙi Allah shi amshi raina muna musulmai. An gane karatun? Duk ni'ima to sai komai ya haɗu. Domin ranar kiyama ba a gwada ma Allah dukiya, ba ce Allah na rayu ina da kuɗi, na rayu ina da mulki, na rayu ni mai ilimi ne. A'a, kawo aikin nagari ka samu aljanna. Ka mutu musulmi, alhamdulillah, ga aljanna. Allah kai mana haka ya mai Qur'ani.
Amin.
Allah kai mana haka ya mai Qur'ani.
Amin.
Yace zalika.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ جمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Sabkin rezi.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah mai Qur'ani ya ce zalika, wancan bayani duk da ka ji shi ya Rasulullahi, da kai na yau, domin annabi ya ji, sahabbansa sun ji, sun tafi cikin rahama Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amince.
Saura mu. Ka ji labarin, na ji labari. Allah ce mai an ba gaibi, shina daga labari wanda a ɓoye ba wanda ya san shi illallahu, sai dai Allah. Amma ya akai annabi ya samu labari? Allah ce nuhihi ilaika, mun yi saƙon shi ne gare ka.
Gaske.
Wa ya kawo saƙon? Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, baka kasance a gurinsu ba, su mutanen ɗiyan abin nan, ɗiyan annabi Yaqubu, yannan annabi Yusufu, da kuma abin da ya faru can wajen kiyo, da abin da ya faru lokacin da aka sai aka cince shi, da abin da ya faru a can gidan mai mulki, da abin da ya faru gidan can gidan kurkuku, da abin da ya faru bayan hitowa gidan kurkuku, da abubuwan da suka yi ta gudana tsakanin annabi Yusuf da ƴan uwan shi, kai ga koman da aka yi har aka zo nan ƙarshe ya ɗauko ƴan uwansa daga ƙauye da mahaifin nan sai maido su birni. Annabi baka wurin.
Gaske.
Kai ma baka nan, ni ma bana nan, ɗan uwa kuma ba nan wurin.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ya za a yi mu samu labari mu hammu waɗa ku aji magana kuma ta tabbata ga lada ba zunubi? Sai mun komo cikin labarin da Allah ya turo wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce idh jama'u amrahum, lokacin da suka shirya al'amuransu, ƴan uwan annabi su aka shirya, aka yi mitin cewa a kashe shi kuma a ko a kaɗa shi wani waje. Baka gurin ya Rasulullahi, kai ma baka nan, ni ma ba nan. Wahun su yamkuruna, suna kulle kulle, in ji Allah.
Gaske.
Allahu akbar, ka ji kulle kulle. Wahun su yamkuruna, suna kulle. Lokacin da ake kukkullawa fa, ka san ba ɗaya rana aka shirya ba. Kamun a zo a in a Yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna, ba ɗaya rana aka fara wannan magana ba.
Gaske.
An yi ta wani wuri, an koma wani wuri, an kulla hatta kai aka fito da ita ga hili. Kun gane karatun? Ba lokaci guda ba ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya ce duk baka wurin ya Rasulullahi.
Gaske.
Sakon wannan bayani muka maka, kai ma baka nan, ni ma bana nan. Mun samu labarin ni ɓangaren alfarma Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce ya Rasulullahi, wa ma akasarun nasi, mai yawan mutanen duniya ba su kasance ba, walau harasta, ko kayi kwaɗayin ka daidaita su, bi mu'minina, ba masu imani ba ne.
Gaskiya ne.
Kaji mahi yawan duniya, duk dubarunka, idai wa'azinka ƙare shi kaf, amma mahi yawa ba sa zama masu imani.
Ji Allah.
Kaji karatun ha?
Gaskiya ne.
Wa ma yuminu akasarun billahi illa hum mushrikun. Mahi yawa ba sa imani sai sun haɗa ga imani amma shirka ta tsaya. Allah ce mahi yawa fa ba su zama masu imani, ko ka aiko dan samu haka ba zai yi ba, in ji mai Qur'ani.
Gaskiya ne. Gaske.
Allah ya ce
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Gaba gaba.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ya ce wa ma tas'aluhum ya Rasulullahi, ba kasance kana tambayan su ba min ajarin, wata lada akan kai musu wa'azi.
Magana mai daɗi.
Kai ma da ni da kai duk haka ne.
Gaskiya ne.
Ba a ce ku tara kuɗi mu zo mu yi muku wa'azi. A'a, a'a, shi wa'azin Allah ana yi ne a ƙare shi, a yi kowa da kowa ya ji. In kaga wani abu ya hita daga masu saurare, illa man sha an yattakiza ila rabbihi.
Gaskiya ne.
Sai wanda ya ga dama, ƙashin rai ne, ba cilastawa. A ganin dama ya kamata ya ga ya kamata ya nemi albarkan Qur'ani ko ya karrama Alqur'ani, ya ɗauki wani abu duk yawansa komi ƙarancinsa ya ce ya ba masu karatun Qur'ani. A Kun gane karatun?
Gaskiya.
Ganin dama arama ne ya ce ya biya ma Malam Muhammadu kujerar Makka. Ganin dama arama ne ya ce ya biya mini kujerar Makka. Alhaji Sani ya ce ya ɗauke, ya saya mai gidan zama, ya saya ma malami ma mai azi gidan zama. Ya ga dama ce ga mota dan ƙareriya, arama amshi, arama mai wa'azi amshi. Wannan ganin daman ka ne.
Gaskiya.
Ko ka ɗebo wani dunkulkul arama ka ce gashi malam amshi wannan, arama ma amshi wannan. Ka dama ka bayyana ga hili ko a ɓoye ka yi kayanka, duk yadda kai dai wannan Allah ce in ka ga dama kai wannan naka ne. Amma ku tara kuɗi ko ku haɗa kaza ku saya muna kaza mun zo mu yi muku wa'azi, ba dai wa'azin Allah ba. Wa'azin Allah ba a yin shi haka.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. Amma duk abin da aka ba mai wa'azi a duniya, komi yawan abin, komi girmansa, duk iri da kake ganin girmansa, bai kai kaman ya karanta maka faji guda na Alƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Kuna ganewa? Faji ɗaya na Alƙur'ani, abinda a duniyar nan ba abin da zai daidaita da wannan abin, babu shi.
Kwata-kwata.
Kuma duk abin da zai kai baka wuce a mai wa'azi ka ce na saya ma gidan zama, bene ne mai hawa 10 na baka shi, bai girma ba, bai kai faji ɗaya na Alƙur'ani ba, bai kai ba. Ka san dalili? Wannan magana Allah ce, wannan kuma ɗan adam ya gina. Wannan da shi za a ta yi lahira, wancan kuma nan za a bar shi duk yawansa. Kun gane karatun?
Gaskiya.
A ce Malam Muhammadu ga yana an biya masa duk shekara sai ya shekara 20 kullum sai ya je yayo aikin hajji an biya, bai kai daidai da fajin takarda ƙwara ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ka san dalili kuwa? Wannan magana Allah ce. Kuma a ina ka ji in ka biya wannan kujerar Maka akwai kuɗin, akwai lada? A ina ka ji labari?
Cikin Alƙur'ani.
A cikin Qur'ani. Kuma ka san duk a duniya ba wani abu mai lada kamar sadaka kai. Domin Alƙur'ani da ya zo sai da ya ce man zallazi yuqridullaha, wa yake rantawa Allah qarban rance hasanan kyaukyawa, wa yudha'ihu lahu al'ab
Kasira.
Haka aya yake.
Ƙwarai.
Allah ya lunka abin, ya lunka abin, ya lunka abin, sai ce kasiran mai yawa. Bai ce wa kalilan ba, arama fa bai ce wa yudha'ihu qalilan ba, wa yudha'ihu lahu, sai ce Allah afan lunki lunki lunki, sai ce kasiran. Kun gane karatun? A lokacin da ka ɗebo burguje guda ka ba arama sadakan gida, sai an lunka lunki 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 kasiran.
Allahu akbar.
Gida nawa kenan? Shi kasiran ɗin gida nawa ne?
Ba adadi, ba iyaka.
In mota ce, mota ta nawa ce aran ma?
Ba iyaka.
Allah ce zai lunka, zai lunka, lunkin fa kasiratan.
Yawa.
Ba fa kalilatan ba. Ko da kalilatan Allah ce, ɗan kaɗan ɗin Allah da naka ɗan kaɗan guda ne?
Ina.
To bale ce kasiratan.
Gaskiya ne.
Bai ɗimbin yawa. Sauraka illa man sha an yattaki ila rabbi sabilan, duk abin da aka ɗauko wa su Alhaji Sani, duk abin da kuka bada, duk abin da kuka bada, to ku jira Allah. Sakamako na wurin Allah, zai lunka, zai dan shi na ga gaye masu kuɗi wanda suka waye sadaka kullum, arama kullum sadaka suke yi. Sadakan ko ba adadi, ta badawa ake ta ba shi, kuma Allah na ta lullunka arzikin.
Gaskiya.
Shi ko yana can bakin kinkaho sai tsauri. Riƙe Allah ya riƙe maka.
Gaskiya ne.
Riƙe Allah ya riƙe maka, ya ma ƙablu radda duk Allah ma ƙablu ran nan kana ganewa.
Gaskiya ne.
Ka san ƙablun Allah damƙe abun dam.
Gaskiya ne.
Sadalun Allah kuma.
Gaskiya, miƙawa.
Arama Allah, in Allah mutum sadalu ta zuba, ba sadalu ta sallah ba, bai ma sallah, sadalun arziki ta zubawa abu, kana ɗiba abin ko ba kanan ga ɗiban komai ba shi bane ga abin kullum kullum ko ake yi ga malam, ga bayan Allah da ke ma Allah aiki.
Gaskiya ne.
Allah ka samu a cikin su ya Allah.
Amin.
Ba mu arzikin da muke badawa ya Allah.
Amin.
Ka sa mai albarka, ka kuma ba mu iko mu yi domin ka.
Amin.
Duk abin da za ka cira in dai ba dan Allah kuma ka yi hasara.
Gaskiya.
Lunka ba da dan Allah, Allah ya lullunka maka. Allahu akbar. Allah ya mana jagora.
Amin.
Allah hore abin. Ka je ce min ajar in huwa illa zikrun Shi fa wa'azi na Alqur'ani tunatarwa ne lil alamin, ga duk duniya. Kaji duk duniya fa, inda ka kana wa'azi na Alqur'ani tsakaninka da Allah, to duniya ce kake tunatarwa. Zikrun sai ce lil alamin, ba fa lil ummati ba, a'a, lil alamin, duk duniya wanda zai ji maganan an mai wa'azi.
Gaskiya ne.
Dan shi Qur'ani kaga ba yare guda ake wa'azi da shi ba. Duk yaren da ka sani duniya Allah ya sanar da malamai cikin su, ya ɗebi wasu mutane. Kaga dai mu ga mu da Hausa muke yi ko? Ka samu wasu da Hulatanci, ka samu wasu da Zabarmanci, Nijar kenan, ka samu da Gurmanci, ka samu da Larabci, ka samu da Tubanci, ka samu da wani yare ga sunan birdik. To in ka shiga duniya Allah ya lunka ma.
Sa albarka.
Allah ya lunka ma. Allah ya lunka ma. Ara maka karɓi wannan.
Allah sa albarka.
Eh, Allah ya kawo maka kahe da dubun shi.
Amin.
Allah ya lunka maka albarkan Qur'ani. Kun gane karatun da ake yi? Ko wani yare a duniya, duk girman yaren sai an karanta, duk ƙarancin shi kuma sai Allah ta da mai wa'azi ciki. Dan shi ce illa zikrul lil alamin.
Gaskiya ne.
Da'awa kowa da kowa wa'azi. Kar ka je kiyama ka ce mu yaran mu ba mu ga mai wa'azi ciki ba, ƙarya kake yi. Allah ya tada.
Gaskiya ne.
Wa ka ayyin da yawa, in ji mai Qur'ani, min ayatin daga ayoyi, daga aya, min ayatin daga aya, da yawa da yawa aya fa fil samawati, a cikin sammai. Ba fa ayan Qur'ani za a ji can sammai, a'a, abubuwa a rana aya Allah ce, wata aya Allah ne, abubuwan da ke giggilmawa a sama ayoyi ne na Allahu. Wala arar da ƙasa ma akwai ayoyin birdik. Ya ce yamuruna, mutane suna shuɗewa alaiha akan wannan ayoyin. Amma ji karatu, duk shuɗewa da suka ara, malam, me yake cewa, Malam Hashimu, duk irin wucewa da suka yi suna kallo a sama, suna kallo a ƙasa, wahum anha mu'raduna, suna bijirewa ba su kula da wannan ayoyin.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya ce
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Mai duk ayan nan ya ce
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Na gode.
Allahu akbar.
Allah ya ce Wa ma yuminu akasaruhum billahi, mai yawan mutanen duniya fa ba su imani da Allah ba, illa wace sai dai wahum su mushrikuna, suna haɗawa.
Gana mai daɗi. Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai yawan duniya ba su yadda da Allah ba, sun yaddan fa, sun amince, amma sai sun haɗa.
Allahu akbar.
Da wani abu ya taso a ce ai ba daga Allah ba ne, a jingina shi ga wani halitta. In wani abu na samu na alheri a jingina a ce ai kaji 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 kaji, in banda kaza kaza kaza. A'a, gaba ɗaya kuma ga Allahu.
Allahu akbar.
Ko me daga Allah ne.
Gaskiya.
In kaga wani alheri ya zo daga Allah ne, shi ya kaddaro abin, komi nashi, komi a gurinsa ne fa, ba abin da ke tasowa daga ɗan wani halitta. Duk halittar kar ka ware duka gaba ɗaya a ce wani abu daga gare su ne ba daga Allah ba, babu. Kai imani da haka. In wani abu ne kaga ya zo maka, Allah ne. An gane karatun? Cewa ya ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli
Min Abaraha.
Yace wai likai la tasau Wala tafrahu.
Alama fatakum. Ma atakum.
Kaji Alqur'ani, kaji Alqur'ani. Yace duk abin da kuka ga ya same ku, ko meye ko meye fa ma ɗin nan, ko meye inda ya zo dar Allah a ƙasa ne, wala fi anfusikum, ko a cikin kawunan ku, illa fi kitabin.
Gaskiya ne.
Yana cikin ilimi na Allahu, ya tsara abun tuntuni min qabla an nabraha, kamin ita wani in alheri ce ko musiba ta zo da deja Allah ya tsara ta.
Gaskiya.
Sai ya ce ga dalili fa da kai la ta san alama fatakum, abin da kuka ga kun nema kun tara ko kuna nema abun bai samu ba ya kubce, ka kuyi bakin ciki, Allah ne.
Gaskiya.
An gane karatun? Allah ne. Wala tabrahu bima atakum, abin da ga ya zo muku kuma banda albahari, daga Allah ne, ya ga dama ne ya zubo abin.
Allahu akbar.
Allah zuba mana alheri.
Amin.
Allah zuba mana alkhairai. Duk inda musulmai suke, ya Allah zuba mana alheri, ka ɗauke tashin hankali da fitina da duk wani rigingimu da bala'o'i, Allah raba su da jama'an musulmai.
Amin.
Allah zuba su ga arna maƙiyanka.
Amin.
Musulmai, Allah ka ba mu haɗin kai, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu alheri. Inda ake rigingimun nan, Allah ya sa mutanen su hankalci abin da yake alheri a yi shi, abin da yake shari'a kuma a bari. Allah kai mana jagora.
Amin.
Ka ji mai Qur'ani, Allah ya ce illa wa hum mushrikuna, sai suna mushrika ko abu ya zo gare su ba sai ya tsayi ga Allahu mai Qur'ani.
Allahu
A fa
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Qul hadhihi.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Akan me? Na'am, a zan gyarawa Malam Muhammadu, Allah shi mana albarka.
Amin.
Allah shi mana albarka, albarkan Qur'ani.
Amin.
Allah ka ƙara ni'imta mu albarkan Qur'ani.
Amin.
Ƙara mana imani ya Allah.
Amin.
Ka ƙara mana ƙauna ga Muhammadu Rasulullahi. Allah ƙara haɗa kawunan musulmai.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ƙara mana abin nan da kowa ke nema, arziki kenan, ka san ba mai neman talauci.
Gaskiya ne.
Abin da kowa ke gudun nan duk duniya ba ga wanda ka addu'a Allah ya talauta shi ba. Ko ka taba ji? Araba mutum na addu'a ya Allah mai dani talaka. Ka taba ji? Amma kullum addu'an ake Allah arzuta mu ka ba mu arziki. Ba ga wanda ga daga hannu yana roƙon Allah mai dashi talaka ba.
Gaskiya.
Ko kuma yana roƙon Allah ka mai bala'i, sai dai roƙon Allah kawo alheri.
Gaskiya.
To Allah ba mu wannan abubuwan da jama'a musulmai suke buƙata da arna. Ka san gaba ɗaya arna da musulmi ana neman arziki.
Amin.
Sai Allah ya ce Ƙwarai kuwa.
Magana mai daɗi.
Afa aminu, shin duniya sun amince marasa imani an tatiyahum gashiyatun mai lullubewa ta zo musu min azabin lahi daga azabar Allah, kowa ya ji a jiki ne. Wai mutane sun yarda da wannan? A Allah mu ba mu yarda ba.
Gaskiya.
Gashiyatun mai lullubewa idan kowa da kowa ya ji, ka ji an ce gashiya kama abu mai wanda ba wanda zai hita, kowa ya ji a jiki ne. Ko min azabi, daga azaban Allah fa ba daga rahama. Wai mutane sun yarda? Allah mu ne ba mu yarda ba.
Amince ba. Allah kai.
Aw tatiyahumus sa'atu, ko kiyama ta zo musu bagatatan kwatsam girshi suna bisa sharri, wa hum la yash'uruna, ba alama ko alama ba sa jin tunane a zuciyarsu ma babu wannan abu, ma'ana ba su sani ba. Ko mutane sun yarda da wannan? To Allah mu dai ba mu yarda ba, kuma ina ji duk mai hankali ba zai amince ba azaba Allah ya zo masa.
Gaskiya ne.
Ko arne na neman zaman lahiya, ko baka ji ba?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Baka gani ana wani abu ce don Allah a dai samu zaman lafiya, gwamnati ta kama jikinta a samu zaman lafiya. Ko arne fa bai son tashin hankali.
Gaskiya ne.
Bale kai mai sallah, wanda in ana tashin hankali ina batun sallah. Ba ka ji inda ake rigima a ce da gudu uwa mace ta bar mijinta, miji bai san inda matar take ba, ƴaƴan ma na kuka ba san inda suke ba, wani an kashe matar, wani an kashe mijin, wani gabansa an yanka ƴar shi, an yanka uwar, an yanka uban, wani ba an tawo cikin dare an bindige su, an ƙone musu abinci. Duk azaban Allah ne.
Gaskiya ne.
Wai akwai wanda suka yarda da wannan? Kaga ko wanda ke yin abin shi da kanshi bai son haka ta faru gida ne.
Gaskiya.
Dan girman Allah duk duniya akwai mai so a zo a kashe uba ne gaba ne?
Na.
Ko a yanka ƴaƴa ne gaba ne? Ba wanda ke son wannan bala'i ne ko da in yi kai ya auku. Ko wanda ga yankan bai son haka nan.
Gaskiya.
Ko yana so?
Na.
Gaba ne a kama matar shi, ai mata faɗe gaban shi, a kuma kora ta, a ƙona arzikinsa, duk abin da ya mallaka a amshe. Duk duniya ba mai ƙaunan wannan.
Gaskiya.
Amma kaga sai ya faru ga mutum. Yana ji yana gani ba abin da ya iya. Masu yin mutane ne ƴan uwa ne. Mutane ne ƴan uwan shi wa ƴan uwan shi ne masu La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma za a je gaban Allah kuma ka tabbatar Allah zai shari'a. Kuma Allah adili ne. Na farko ka sa cikin kanka Allah adili ne. Zai tada wanda aka yanka din, wanda aka kashe bai yi laihi bai kashe kowa ba. A tambaye shi me kai? Shi bai sani ba. Bai san ma abin da ya sa aka kashe shi ba. Kai da kai kashin kuma ka faɗa ma Allah abin da za ka faɗa mishi. Yan ka zo tambayan ka misa ka kashe wannan rai ƙwara ɗaya kai sanadin kai. Subhanallahi, subhanallahi.
Subhanallah.
Allah ya sa musulmai su fahimta.
Amin.
Wanda addarabu Allah ya sa su gane. Kadiba fa Allah sai da ya zo a Qur'ani, a Qur'ani wanda ya ba Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace man qatala nafsan bi ghairi nafsin fa ka annama qatala nasa jami'an.
Na haya. Fa ma ahaya nasu jami'a.
A? Duk duniya gaba ɗaya dibi a gani daga farko Annabi Adamu har ya zuwa ƙarshen wanda za a haihuwa duniya ta tashi, in ka kashe rai guda tilo ƙwara ɗaya zunubi za a ta rubuta ma kamar ka kashe duk duniya, duk annaba da suka zo su Muhammadu Rasulullahi ka ɗauki rayukansu. A ce kai ka kashe manzan Allah Annabi Adamu, kai ka kashe manzan Allah annabi Nuhu, kai ka kashe manzan kai annabawa kaf su gaba ɗaya da sauran mutanen duniya musulmai da arna manya da ƙanana da yara. Wai in ka kashe rai guda bai kashe kowa ba, zunubin da za a rubuta maka ba ka kashe don annabawan nan gaba ɗaya da sauran mutanen duniya.
Wannan wanda ya yarda da Allah, ya yarda shi bawan Allah ne, wanda ya yarda zai al'umman Muhammadu Rasulullahi ne, ya yarda akwai wuta lahira, akwai aljanna, shin zai tsayawa ya kashe rai da gangan?
Na.
Koko wai ba san Allah ba ne, koko ana tunanin Allah ƙarya yake, koko ana tunanin Allah zai faɗi ba mai bari ya cika. Ku ji ba fa ka annama kaman dai shi mai kashin fa, mai kashe rai ƙwara ɗaya, kaman dai shi ƙatalan nasa ya kashe duniya tun daga farko, mutanen duniya jami'an gaba ɗaya bai raga kowa ba.
Jami'a. Ji Allah.
Mutum guda fa kai ƴan uwa, mu yi hattara, mu yi hattara, mu ji tsoron Allah, mu tuna tsayen mu gaban Allah, mu tuna ba mu bayi ne, mu tuna ba makawa dur kai. Fir'auna mutum nawa ya kashe banda Allah ba wanda ya sani. Yau yana ina? Nace yana ina? Yana lahira. To kai kuma wani garanti gare ka ba za ka tai lahira ba?
Babu.
To kuma koma dai garanti gare ka, shin kai dan adam ne? Kullu nafsin
Za'iqatul maut.
A duk rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kuma in ka mutu akwai sauran wani bayani ne? Ɗayan dai gida biyu ne lahira, daga aljanna sai wuta. To ka ji karatu kuma a Ƙur'ani yake magana na a suratul Nisa'i, ya ce ma a hayaha, wanda ya raya rai ƙwara ɗaya tilo tal ka gare za ta hallaka, za ta shiga wani matsala, ka yi ƙoƙarin ka tsamo ta da mulkinka ko don kuɗinka, ka tsamo wannan rai daga cikin bala'in nan, ko don wani daraja taka ka ɗan uwa, lada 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 da za a rubuta ma wurin Allah, kamar tun daga Annabi Adamu ka raya mutanen duniya har ƙarshe, ka sun shiga matsala, ka ga manzon Allah ya shiga matsala, ka tsare ka hidda shi daga wannan matsala, ka ga Annabi Adamu ya shiga, ka ga duk annabawa sun shiga matsaloli da jama'a na ƙwarai da lalata kwana cikin matsala, kai ƙoƙarin ganin ka tsamo su, haka za a rubuta ma lada in ka raya rai ƙwara ɗaya ta shiga wani bala'i.
Allahu akbar.
Wai to ni abin da ke so arama yanzu da ka zo, dan Allah dan annabi, mutane suna ganin suna kula da wannan ayoyin kuwa? Yanzu wanda ya ɗauki wani makamin duniya ko ya sa guba ko ya yi wani sanadin rasuwan mutum ɗaya tilo tal a duniya, ya ga ayan nan, wai wani irin kuka za yi su gyara su da Allah?
Babu.
Wani ma sai a tambaye shi ya ce ya kashe mutum biyu, wani ce ya kashe 10, wani ya ce ya shi bai san iya abin da ya kashe ba, kuma bawan Allah ne zai je lahira. Ɗaya ka kashe an rubuta ma zunubi kamar ka kashe duk duniya gaba ɗaya. To ina ga wanda ya kashe biyu, ina ga wanda ya kashe uku ko huɗu ko biyar, da wancan shi bai ma san abin da ya kashe ba.
Allah kare musulmi.
Kadiba fa masu ilimi, masu daraja, masu faɗi aji suna kallo, suna kallo, suna iya hana wannan abubuwan fa suka ƙyale. Ina ilimin ku? Me amfanin ilimin ku? Masu faɗa aji a duniya suna ji suna gani, me amfanin faɗan ku aji? Masu mulki suna ji suna gani ana kashe halitta, me amfanin mulkin su? Masu kuɗi suna iya sa kuɗin su su hana wannan abubuwa, amma sun ƙi hanawa saboda abin bai faɗa gidan shi ba.
Sun yi mursisi.
Da ɗan shi aka kame ko aka kashe, kana jin shi yana ɓaɓatu.
Dole.
Ko baka gani ba? Amma da yake ɗiyan bayan Allah ne wanda ba su da wani matsayi, Allahu akbar, sai a kame wani yana ji yana kuka yana gani yana kai kai jama'a, kai jama'a, mu ji tsoron gaban mu da Allah. Ba makawa dai da ni da kai duk za mu je gaban Allah ne. Saboda haka mu yi gyara, mu ka gyara in gyara kamun ranar ta zo, kowa ya ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Kariba mace aure zina ƙwara ɗaya, saboda girman zina ɗin ƙwara ɗaya tilo fa Allah ce sai amma mutum bulala 100. Kuma shi kuke yi. Amma a kama matan mutum ai ta zina da ita, ai ta zina, baka san ko so nawa ba. Shi mutum mai zinan kuma in ka tambaye sai ce shi musulmi ne. To haka musulunci yake? Wani irin musulunci ne wanda ya ce kai zina da matan mutane? Wani irin musulunci ne wanda ya ce ka kashe mutum? Wani irin musulunci ne wannan? Ba dai musuluncin da manzan Allah ya kawo ba. Na Muhammadun Rasulullah ya ce wala taqrabu zina.
Gaskiya.
Kama kusanci zina, ba ka ƙwace ka je ka yi zina ba fa, ba wa a ka ana lamu lahiya ka je ka yi wata haraka daga za ka yi zina, Allah ya hana.
Gaskiya.
To di ba ka gani, sai ka ji an ce an kwashe mata, mata tana kuka ba mijinta ba. Jama'a an ƙwace yara, ‘yan mata an ɗauke, an ɗauke tsoho akwai An ɗauke wannan, an ɗauke wannan, sai mutum ya biya kuɗi. Ina na babu duk duniya cewa yi wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Kaf ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓanna. To amma jiya da ake yau. A Allahu akbar. Sai ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Duk wanda ya ci dukiyar mutane da gangan da zalunci a ƙwace.
Ita iya.
Kai, kai jama'a, kai jama'a, akwai magana lahira. Akwai magana lahira.
Maganganu.
Za a je gaban Allah kuma wannan al'amura suna gudana. Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke. Allah ka waya da al'umman Muhammadu Rasulullahi su gane abin da yake alheri su aikata.
Amin.
Allah gane da bayan Allah magananka. Alƙur'ani na shirya da bayan Allah, wasu bayan Allah suna makautar da zuciyoyinsu, Allah ya sa su gane. In akwai rabo, duk wanda yake bisa mugunya hanya Allah ka shirya da shi, ka shirya shi ya dawo ya gane ba abin bai da kyau ya tuba ya bari. In ko ba rabo, ya Allah bayan ka ne ka magance al'amarin darajar Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Amin.
Qur'ani ya ce qul, ka gaya musu, Malam Muhammad mai du'ayan.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qul, ga yawa duk duniya ka ce hazihi, wannan sabili, wannan Qur'ani shine hanyata.
Gaskiya.
Kaji wannan Qur'ani mai irin wannan bayanoni da wannan ayoyi masu shiryarwa, masu nuna mutum abin da zai duniya ya tsira gobe kiyama. Sabili ka ce shine a hanyata. Kaji hanya Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hanya Annabi ba a zalunci, hanya manzo Allah ba a ƙarya, hanya Annabi ba a sata, hanya Annabi ba a kashe mutane sai sun kashe mutum, kuma in an kashe ma mutum ya kashe mutum ma ba kai ba ne, hukuma ce ga kawo ta hukunci. Hanya manzo Allah ba a zina, wanda ya zina buloli za a masa, an kawo hujjoji. Ka ji karatun ko? Hanyar manzo Allah sallallahu alaihi zaman lafiya da kwanciyar hankali shine hanyar Annabi. Tashin hankali, rigima, ta da hankali, ha ƙwace dukiyar musulmai, raba su da gidajensu, ba hanyar Muhammadu Rasulullahi bace.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Yace ad'u ila Allah, ina kiran bayan Allah zuwa ga Allah. Kaga duk wanda ya fi abin da Qur'ani ya aikata, kaji karatun ko? To ko da Annabi na raye, su ne wanda Annabi a kiraya zuwa ga Allah. In kuma kaga yau mutum ya kauce wa abin da Qur'ani ke korewa, to ko annabin annan haka zai yi.
Gaskiya.
Yace ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala haka yake bara asabu ala basiratin, akan lura, akan basira, akan hali nagari. Ana ni haka nake yi, in ji manzan Allah. Kai cewa yayi wa manitta ba'ani, duk wanda ya bi ni kuma haka zai yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Yanzu wanda ya bi manzan Allah, kai yan uwa, dukiyarsa zai ma Allah aiki da ita, mulkinsa zai ma Allah aiki da shi, ya hana abin da bai kama. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadiba wa manyan wanda mutane fa masu irin wani aiki a duniya, akwai uwayensu, akwai uban, wasu ɗiyan masu mulki ne, wasu ɗiyan masu kuɗi ne, wasu ɗiyan masu mi, Wasu ɗiyan malamai ne, wasu kuma ɗiyan talakawa ne.
Yan talaka.
Uba na kallo ɗan shi na bisa mugunya hanya, ya tabbatar da wannan hanya manzo Allah bai bi ta ba, kuma ya tabbatar da manzo Allah bai aza ƴaƴa ne akan wannan hanya ba. Ba wani annabin da ya aza ƴaƴa ne bisa wannan mugunya hanya, amma yana kallon ɗan shi na bisa hanyar ko bai magana. Hamma daɗi yake ji, ɗan shi ya zama zarumi. Dan Allah, ɗanka ya zama zarumi na kashin mutane, ka je gaban Allah ka ce mi? Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu fahimci abin da Allah ke sanar da manzan Allah. Ku yi ƙoƙari mu gane hanyar Annabi. Mu yi ƙoƙari mu tuna yadda ka sa wani na kuka, ya kwana kuka ce Allah ya isa, saboda rashin ɗan shi, saboda rashin gidan shi, saboda rashin matar shi, saboda rashin dukiyar shi, ya ce Allah ya isa. Shin wai kana ganin Allah bai isa ba?
Ya isa.
A mutum ka kai, subhanallahi, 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 subhanallahi. Allah ya sauke. Allah ƙara shirye da mu. Allah ƙara shirye da mu ya Allah. Allah ƙara shirye da mu ya Allah. Duk wanda suke bisa hanyar da ba ta daidai ba, wanda manzon Allah bai zo akan ta ba, in akwai rabo Allah gyara su, in ba rabo Allah bayan ka ne, Allah ka magance wancan al'amarin.
Amin.
Kaji mai Qur'ani ya ce wa subhanallahi, tsarkin Allah ya tabbata, in ji manzon Allah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wa ma ana minal mushrikina, ni Annabi bana cikin mushrikai.
Gaskiya ne.
Kaji ashe duk yin abin da Allah bai saka ba shirka ne.
Wa ma yu'minu akasarun billahi illa hum Manzo Allah ce ni bana cikin wanda sun yarda da Allah kuma suna shirka.
Mushrikun.
Saboda haka kai masoyin annabi, banda shirka. Kai masoyin annabi, tauhidi. Kai masoyin annabi, tsaya ga Allah, kar a same ka kana bisa hanyar manzan Allah kana shirka, kana bisa hanyar manzan Allah kana bin abin da annabin bai bi ba.
Gaske.
Wa ma arsalna
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Yaya?
وللدار الآخرة خير للذين اتقوا.
Yaya?
أفلا تعقلون.
Allah na gaya ma manzan Allah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa ma arsalna, ba mu aika ba ya Rasulullahi, min qablika, gabaninka, kamun kai ka zo, illa rijalan, sai maza.
Gaske.
Kamin annabi ya zo duniya, duk annabin da aka turo namiji ne. Kaji baya annabi ko babu sauran wani annabi. Daga manzan Allah annabi ta aruhe.
Gaskiya ne.
Har duniya ta ɗaga, daga duk aiko manzan Allah, eh? Shi ya ce hawa hataman nabi'ina ko? Shine cikon annabawa. Daga annabi Muhammadu babu sauran wani annabi. Duk wanda annan duk ilimin sa malami a suna ne.
Gaskiya ne.
Ba annabi ba. Kun gane karatun? Malami a sunansa duk ilimin sa, amma ba annabin Allah ba. Saboda haka sai Allah ya ce kuma nuhi ilaihim ko yuhi ilaihim, duk wanda har gani.
Gaskiya ne.
An yi sako zuwa ga wannan annabawan. Ba wani annabin da ya zo ba yi mai sako ba.
Allahu akbar.
Mala Hashimu ya zo kawai aka ce shi annabin Allah ne, babu takarda da ta nuna shi annabi ne daga Allah. Yaya Mala Abdulsalam, ba wannan annabin.
Bayya.
Kowaye sai ya zo da takarda da ta nuna shi daga Allah. Yanzu kawai haka ka zo muna kawai ka zo kai muna tsaikace gwamnati ta aiko ka, ina wani symbol, ina wata alama gwamnati ta aiko ka, wani hatimi gare ka wanda wani ka zo ka ce kai soja ne ko dan sanda na ko na, ina alama, kawo ID card ɗinka nuna kai haka kake, ko dan sandan ciki na yana da ID card.
Gaskiya.
Ka ce gwamnati ta aiko ka ba wata alama, ba yadda ba. To duk haka annabawa ko zo sai ya zo da littafi. Kaga Muhammadu Rasulullahi, ga littafin shi, ga abin da aka yi mai sako, hizibi 60, sura 114, ayoyi ko ga sunan birnin mai Qur'ani. Allah ya ce kuma annabawan ci karatu aramma min ahalil qura, mutanen birni.
Allahu akbar.
Kam din annabawa dukkansu a birni ne. Ba wani ba annabin da a samu dan gidansu bai wuce su uku ba cikin gidan, ko dan gida dan ko mutum bai wuce mutum 10 ba, a ce can annabin Allah yake da ƙauye zai zakwa birni ya maka wa'azi. Kaga me yake nuna maka? Masu ilimi, duk ilimin ka ƙauye bai yi ba.
Gaskiya.
A sai an dawo birni. Ko ilimi na duniyanci wannan in dai ya samu, to sai ka zauna birni.
Dole.
Nan na amfanin shi yake. Eh, da ɗan ƙauye ya samu ilimi sai ya birni.
Sai birni. Ƙwarai.
Dama ilimin bai bari ya zauna birnin ƙauye, saboda ƴan ƙauyen ba su ganin iliminsa. Duk ilimin kai kayo ɗan wane ne tare muke.
Gaskiya ne.
Shekaran jiya aka aure mamashi, ba mu ne muka je ɗaukar mamashi ba nan? Eh, ƙwarai kwa ku ne, amma ga matsayin da Allah kai shi bai kai ku ba.
Gaskiya.
Ku saurare shi, maza ƙauye ce kai na ya shi. Allah ya ce duka ƴan birni ne, ko da ka ji shi ƙauye zai dawo birni. Allah ya ce.
Gana mai daɗi.
Nam, afalam yasiru, shin ba sa tafiya fil ardi a ƙasar Allah, fa yanzuru su duba su gani, kaifa yaya aqibatu ya ƙarshen kana ya kasance aqibatu ƙarshen allazina min qablihim, wa'anda a gaban su.
Kana. Gaskiya.
Na gaba yaya? Kai ni dan uwa, ku kalli abin da Qur'ani ke magana. Da ni da kai mu kalli ƙarshen na gaba. Na gaba masu alheri sun tafi, Allah amshiran su cikin alheri, sun tafi aljanna.
Gaskiya.
Wancan yaran dan Allah a raba mu da su, suna mana surutu. An gane karatun? A na gaba masu alheri sun tafi cikin alheri, na gaba masu yin sharri sun tafi masu ma cikin sharrin suka rasu. To kai ya zama aya gare ka, ya zama aya gare ni, mu ƙoƙarin ganin mun gyara, domin ba makawa mu ma yadda kaga sun wuce za mu wucewa.
Dole. Gaskiya.
Wata rana wannan karatun sai dai a yi ba ma nan mun tafi.
Gaskiya ne.
Kun gane karatun? In duniyar na nan, In kuma ta tayi gaba ɗaya, to sai mun tahi, kowa je amshi sakamakon aikinsa.
Gaskiya ne.
Eh, ƙwarai da gaske, kowa je ya amshi sakamakon nashi. To koma bata tashi bare, za a yi wata rana baka nan, za a yi bana nan, za a yi ba ma nan. Ƴan uwa, sa cikin kanka.
Gaskiya ne. Gaske.
An fayi nan da wasu, yau suna ina? Alayhi sani nawa ne sun tafi? An yi wannan karatun da su kullum kullum, su zo makaranta a yi da su, su zo makaranta a yi da su, sun wuce. Wasu ma masu gaba da abin sun yi gaba da karatun Ƙur'anin, su ma sun wuce.
Gaske.
Saboda da ni da kai mu duba mu gani. Ya ce fanzuru, ku duba, fayanzuru, su duba, kaifa kana aqibatul ladzina min ya ƙarshen na gaba. Amma duka ta ƙare dai da kai da ni, wala darul akhiratu khairul lil ladzina taqaw. Lalle fa gida na ƙarshe, aljanna, ta yi zama alheri amma ga masu tsoron Allah. Saboda haka duk wanda ya mutu yana tsoron Allah sai ya shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya mutu bai tsoron Allah kuma sai ya shiga wuta.
Ji Allah.
Ya za a yi tsoron Allah? Menene? Aski ne? Riga ce? A'a. Wani menene? A'a, tsoron Allah i wannan Allah ya ce ayi, bari wannan Allah ya ce a bari, haza wassalam, an ƙare.
Gaske.
Shi tsoron Allah cikin aiki yake, cikin magana yake. Kun gane karatun? Cikin aiki yake, cikin magana yake, shine tsoron Allah.
Gaske.
Wani abin komi daɗinsa Allah bai so, na bari. Wani abin komi ɗacinsa Allah ya ce a yi, zan yi iya gwargwadon iko na.
Gaske.
Wannan shine tsoron Allah. To duk wanda ya fake wannan a ƙarƙashin ayoyin Allah zai shiga aljanna ne, in ji Allahu mai Qur'ani. Afala taqiluna, ba ku yin hankali? Afala taqiluna, shin ba ku hankaltuwan abin da Allah ke gaya mana a Qur'anin sa? Wanda sun ka hankalci abin sun yi nagari, Allah ya karɓi ransu a imani, ya kai su arhaman sa. Wanda suka ki kuma ba su hankalci abin ba, su ma sun mutu ba imani, sun tafi cikin azaban Allah. Allah kai mana kariya.
Amin.
Hatta
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا ونجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Me ya faru? Muna ji. Mai Ƙur'ani Allah ya ce wa manzan Allah ana yi ba dare ba rana hatta hadda idza ta asur rusulu, har inda manzannin Allah suka yanke ƙauna.
Allahu akbar.
Wazannu, suka tabbatar a yaƙini, annahum su qad kuzzibu, an ƙaryata su. Allah ya ce a a ba ƙaryata ku ba, ja'ahum nasaruna, sai taimakon mu ya zo musu.
Allahu akbar.
Ka ji karatun ko? Su annaba sun yi gwagwarmaya da arna, sun yi gwagwarmaya da arna, arna na ƙaryata su, ta kai inda arna suka ɗau takubba suna so su yaƙe su.
Allahu akbar.
Kamar yadda haka yau duniya mafi yawan wasu wurare an shiga wani matsala, mutane na ganin kawai Allah ba zai taimaka ba. Allah na taimakon sa na kusa. Ala inna nasarallahi Taimakon Allah yana kusa.
Qarib. Gaske.
A dai dawo ga Allah, a dawo a gyara da Allah. Duk halin da ka samu kanka ka bar duniya, in dai cikin tsoron Allah ne, to kayi nasara akai. Duk rayuwar da zaka samu kanka in babu tsoron Allah, an yi hasara.
Gaskiya ne.
Mai Qur'ani Allah ya ce fanuji, sai muka tserar, fanujiya ko sai muka tserar da man sha wanda muka san tseratarwa. Allah tseratar da mu daga arna. Allah kare mu ga sharrin arna. Allah ya muna kariya ya Allah daga talauci, daga tashin hankali, duk rigingimun da ke kawo ta da hankali a wurin musulmai. Allah tseratar da musulmai.
Amin.
Allah tseratar da musulmai. Allah haɗa kawunan musulmai ya Allah. Wanda ke bisa mugunyar hanya, in akwai rabon gana, Allah sa su gyara. In ba rabo, Allah ka magance al'amarin musulmai su samu zaman lafiya.
Amin.
Ka haɗa kawunan musulmai Allah, ka masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Allah sanya tausayin mu a cikin zukatanmu, sanya tausayin mu da haɗin kanmu Allah cikin zukatanmu, mu ji tsoron Allah.
Amin.
Allah ka ƙara mana tsoron ka ya Allah, ka ba mu tsayi inda ka tsaye da su manzan Allah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ya ce wala yuraddu ba'suna, ba a maida aiken mu, azaban mu in ta zo ba a maida ta, anil qaumil mujrimina, ga mutane masu laifi daga duniya har lahira.
Gaskiya ne.
Wala yuraddu, ba a maida ba'suna, aiken mu na azaba, anil qaumi, daga mutane almujrimina masu laifi. Kaji karatun ko?
Gaskiya ne, in ji Allah.
Mutane masu laifi in Allah zai kama su, wani ya shigo ya ce Allah mun lallashe ka, mutanen ko da suka yi laifi Allah rangwanta musu. Allah ce naki, ba mai hanawa. Dan shi abin tausayi ka ga mutum yana aikin da Allah bai yarda ba. Abin tausayi Allah ya ara masa lokaci yana kai, amma ƙyale shi yayi ta cin mutane, yayi ta cin mutane, yayi ta kashi, duk ya kashe duniyar nan gaba ɗaya. Ƙarshen shi na shi ma Za ka yi kawai zamani ya mutu.
Mutuwa zai. Dole.
Fir'auna ba irin inda dan da ya kashe banda Allahu ba wanda ya sa adadinsa. Da rana tsaka Allah da ya ta sama Fir'auna cikin ruwa sai da ya koma musulmi.
Gaske.
Ya ce na tuba. Allah ce yau duk ƴaƴan nan da ka kashe, mutanen da ka kashe, kasa kuka, uwaye sun yi kuka da dare, sarƙa kakin ne da ƙanne da Sun yi kuka kan kashe mutane da kai, yau na ka san kai musulmi ne.
Na.
Allah bai amince ba.
Gaske.
Sai da azabtar da Fir'auna, kuma ya shiga cikin azaba Allah, Allah ya ƙara mai bala'i.
Amin.
Da masu aiki irin nashi suna raye ko sun tahi, duk masu aiki irin na Fir'auna na raba rayuka, na kashewa, na aka in dai ba rabo, Allah azab kashe su yadda ka kashe Fir'auna.
Amin.
Kuma Allah ta da su tare da mutanen Fir'auna su ta wuta.
Amin.
Wanda da rabo kuma Allah ya sa su gyara kamun lokacin yanzu.
Amin.
Qur'ani yace laqad kana
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى.
Yaya.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce laqad tabban ne kana ya kasance ibratun abin lura fi qasasihim, a labarin su Annabi su da 'yan uwansa.
Gaske.
Labarin da ka ji na ji, kun ji 'yan uwa, labarin da muka ji cikin wannan sura ya zama abin lura, amma ga masu hankali.
Gaske.
Kuma ga kasussukanmu na baya, in ka ɗauka ko kuma an ɗauka maka, kuma ka sauraro abin cikin natsuwa, ka saurare cikin natsuwa. Kun gane karatun? Allah ce dai akwai abin lura ciki. To ma ba su kaɗai ba, saurari Ƙur'ani. Duk inda ana wa'azi kan aka kawo labarin nagari, sa kunnenka kafa, sa hankalinka, ka saurari dai karatun da ake ma da hankalinka da lura, za ka samun ci gaba. In bisa hanya ta ƙwarai kake, za ka ƙara. In mugunya.